A labaran namu ne yau za ku ji cewa al'ummar yankin da kakakin Majalisar Wakilan Najeriya ya fito sun koka kan yadda suka shafe watanni 8 a cikin duhu. Haka zalika al'ummar arewacin Najeriya da ke nuna kishin ƙasar sun nuna fargabarsu kan roƙon da Amurka da Faransa ke yi na neman kafa sansanin soja a ƙasar. Sabon shugaban hukumar NATCOM ya yi alkawarin yin aiki da sauran jami'an tsaro domin daƙile ta'addanci a faɗin Najeriya. Daga ƙetare kuwa, ƙarin sojojin Rasha da kayan aiki sun isa jamhuriyar Nijar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV. Kanin labaran kuka riga kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Al'ummar yankin da kakakin Majalisar Wakilan Najeriya ya fito sun shafe watanni 8 suna fama da matsalar wutar lantarki. Lalacewar transformer a yankin da kakakin Majalisar Tarayya ke wakilta ya haddasa musu shafe watanni 8 a cikin duhun duƙunono. Al'ummar yankin sun tabbatar da hakan ne a yayin zantawarsu da jaridar GTR Hausa, inda suka ce a baya su ne suke gyarawa da kansu, amma yanzu lamarin ya fi ƙarfinsu. Kuma dai yankunan da lamarin ya shafa sun haɗar da bayan Lema da wani yanki na Famfon Gwaiba da ke Tudun Wada a ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna, lamarin da ya gigita zaman duniyarsu saboda rashin wutar. A cewar su, a baya muna haɗa kuɗi mu gyara, amma yanzu mun gaza, domin kuwa na'urar transformer ta gaji ta yadda take buƙatar canji, shi yasa muka fara neman agaji domin a canza mana ita. A zantawar al'ummar yankin da jaridar GTR Hausa da wasu daga cikin mazauna yankin sun tabbatar da cewa sun daɗe suna miƙa ƙoƙon bararsu zuwa ga wakilan kakakin majalisar Honorable Abbas Tajuddin, wanda shine ke wakiltar su a majalisar ƙasa a wannan yanki, da kuma bayan miƙa koken nasu an tabbatar musu da koken ya je gare shi, amma fa har yanzu lamarin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, domin kuwa har yanzu shiru kake ci kamar a shuka dusa. Baya ga haka, mazauna waɗannan unguwanni sun ƙara da cewa a wannan satin ne suka yanke shawarar gabatar da babban taro da wasu ƙungiyoyi game da yadda za su samo wa kansu mafita ta hanyar miƙa ƙoƙon bararsu a wasu wuraren da suka dace, ko Allah zai sa su kai ga nasara, tunda sun gwada dama amma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba a ɓangaren wakilansu na Abuja. Sai su jarraba hagu ƙila a wannan a dace domin su samu damar ci gaba da kwana cikin haske kamar yadda kowa yake yi. Wasu dai na kallon lamarin a matsayin wani kala daban, duba da cewa wannan wata ƙaramar dama ce da kakakin majalisar dokokin Najeriya ke da ita domin share musu hawaye, musamman idan aka yi la'akari da damar da yake da ita na kasancewa lamba na 4 a faɗin Najeriya. Su kuwa al'ummar arewacin Najeriya da ke nuna kishin yankin sun nuna fargabar su kan roƙon da Amurka da Faransa ke yi na kafa sansanin soji a Najeriya. Cikin wata tattaunawa da BBC, Farfesa Jibrin Ibrahim, wanda shine mai magana da yawan tawagar waɗannan mutane, ya ce akwai tashin hankali matuƙar aka bai waɗannan ƙasashe wurin zama a Najeriya. Yanzu ya kai wata 7 muna jin kishin kishin ɗin cewa Amurka da Faransa na ta roƙon a ba su wuri su kafa sansanin sojin su. To yanzu maganar ta ƙara ƙarfi, shi yasa muka fito muke ba da shawara da kada a sake a yi hakan. Wannan haɗari ne ga ƙasar mu, bai kamata sojojin Faransa da na Amurka su kafa sansani ba a ƙasar mu, inji Farfesa Jibrin. Ya ce an fatattaki sojojin ƙasashen biyu daga Nijar da Mali da Burkina Faso saboda gazawa, suka koma Chadi, nan ma ta kore su. To yanzu suna neman inda za su zauna ne su riƙa sanya idanu kan waɗannan ƙasashe. Ya ce gwamnatocin ƙasashen da suka kori sojojin Faransa da Amurka sun ce sun gaza ne akan manufar da aka girke su a kai ta yaƙi da masu iƙirarin jihadi, don haka suka sallame su. To ko Najeriya suka zo ba za su taimaka wa matsalar tsaro ba, sai dai ta sake taɓarɓarewa. Ya ƙara da cewa cikin yarjejeniyar da suka ambata suke so a cimma akwai maganar cewa babu mai bincikar abin da suka shigo da shi Najeriya, duk wani laifi da suka yi wa 'yan Najeriya babu mai tuhumar su, babu wanda zai iya shiga sansanin su, kawai ƙasa suke so su kafa a cikin ƙasar mu, kuma mu ƙasa ce mu cikakken 'yanci, a cewar Farfesa. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga a jihohin Niger da Borno. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun samu nasarar kashe 'yan bindiga da dama a jihohin Borno da Niger Cikin wata sanarwa da mai magana da 'yan sandan sojin ƙasar Edward Gabkwet ya fitar, ta ce cikin jerin wasu hare-hare ta sama, dakarun rundunar sojin haɗin kai da Wolfhound suka ƙaddamar a jihohin biyu ya samu nasarar lalata wasu shirye-shiryen 'yan bindigar. Gabkwet ya ce a ranar 3 ga watan Mayu, dakarun ƙasar sun kai hari a garin Cinene da ke yankin tsaunin Mandara da ke kusa da jihar Borno. Ya ce dakarun sojin ƙasar sun ga 'yan bindigar na wani taro da ake kyautata zaton tattaunawa suke a lokacin da jirgin sojin ya kai musu har-hare tare da kashe su. Haka kuma a garin sojojinmu sun hangi wasu motocin yaƙi bakwai da ake zaton na 'yan bindigar ne ƙarƙashin wata bishiya, nan take su ma aka kai musu hari tare da lalata su, in ji sanarwar. Sanarwar ta ƙara da cewa bayanan da muka samu bayan hare-haren sun nuna cewa an samu nasara, domin kuwa hare-haren sun hallaka 'yan bindigar da damar su tare da lalata kayayyakin su. Haka kuma sojojin sun ce sun kuma samu nasarar kai hari a ƙauyen Allawa da ke kusa da Shiroron jihar Neja, inda aka kashe 'yan bindiga masu yawa. Gobkir ya ce sojojin sun kai hari ne bayan samun bayanan sirri kan ƙaura da 'yan bindigar ke yi zuwa ƙauyen, lamarin da ya tilasta wa mazauna ƙauyen da dama tururuwar ficewa daga yankin sakamakon fargabar da suke yi.
Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga tashar ta Gasau TV, tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta kan manhajar YouTube, wanda kuma kashi na farko na labaran kuka saurara, yanzu kuma ga kashi na biyu.
Sabon shugaban riƙo na hukumar daƙile yaɗuwar makamai ta Najeriya, Dr. Agaba Idupidan, ya sha alwashin yin aiki da jami'an tsaro domin daƙile ta'addanci a faɗin ƙasar. Idupidan ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan da kwamitin gudanarwar hukumar suka naɗa shi a matsayin shugaban riƙo na hukumar. Dr. Agaba ya ƙara da cewa samun haɗin kai a tsakanin jami'an tsaron ƙasar ne zai ba da damar kakkaɓe dukkan 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar. A hannu guda, sabon shugaban riƙon ya jaddada roƙonsu ga shugaba Tinubu ne sanya hannu akan dokar da za ta tabbatar da su a matsayin hukuma domin su ba da tasu gudunmawa wajen magance matsalar da ta addabi ƙasar. Bugu da ƙari, shugaban hukumar ya yi alƙawarin ɗinke duk wata ɓaraka da ke tsakanin shugabannin hukumar da yadda za su sami damar gudanar da ayyukansu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Haka kuma ya jaddada matsayinsu na korar dukkan baragurbin da ke amfani da sunan hukumar tasu wajen ɓata musu suna ta hanyar yi wa al'umma roman bakan cewa hukumar na ɗaukar aiki. A ƙarshe, Dufidan ya gode wa Allah bisa wannan dama da ya bashi, har ma ya yi wa sauran shugabannin hukumar alƙawarin yin aiki tuƙuru ta hanyar gaskiya da riƙon amana. Taron dai ya gudana ne a jiya Lahadi a babban birnin tarayya Abuja, inda ya sami halartar ɗaukacin shugabannin hukumar a matakin ƙasa, shiyya da kuma na jihohin Najeriya. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights ta shawarci al'umma da ma mahukunta kan su gyara halayensu matuƙar suna son ganin daidai a rayuwar nan. Babban daraktan ƙungiyar, Comrade Umar Sani Galadanci, ne bayyana hakan a yayin zantawarsa da jaridar GTR Hausa, inda ya ƙara da cewa babu shakka wata gobara mai girma ta tunkaro ƙasar wadda kashe ta ba a buƙatar zaɓar ruwa illa kawai ta hanyar da za a kashe ta. Comrade Galadanci ya kuma yi tambihi akan ƙarin albashin da gwamnatin Najeriya ta yi wa ma'aikata, inda ya ce babu abin da zai haifar illa ƙara ta'azzara abubuwa. Galadanci ya ƙara da cewa mafi yawancin 'yan kasuwar ƙasar nan za su yi amfani da ƙarin albashin wajen ƙara farashin abubuwa, wanda hakan talaka zai fi illatawa. A don haka ne shawarci dukkan ɓangarorin guda biyu da su koma ga Allah, domin ita ce kaɗai hanyar da za a sami fitan lamarin cikin sauƙi. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan Allah ya kawo al'ummar Najeriya mafita akan dukkan matsalolin da suka dame su ta yadda rayuwarsu za ta dawo cikin hayyacinta. Ita kuwa wata kotu a Anambra ta ɗaure manajan bankin FCMB Nwachukwu Placidus hukuncin ɗaurin shekaru 121 saboda samun sa da laifin zambar kuɗaɗe. Kotun ta samu tsohon manajan da laifin karkatar da wasu kuɗaɗe kimanin naira miliyan 112,100,000 da wani kwastoma ya kawo da nufin sanya masa a asusunsa. Cikin wata sanarwa da hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC ta fitar, wadda ta wallafa a shafin ta sada zumunta, ta ce an gurfanar da Mr. Placidus a gaban kotu a ranar 27 ga watan Maris ɗin shekarar 2018. Ana tuhumar sa ne da laifuka 16 da suka haɗa da sata da yin ƙarya a furcinsa da kuma a takardu. Sanarwar ta ce lokacin da Placidus ke aiki a matsayin sa na wajen bankin FCMB reshen birnin Onitsha, ya karɓi kuɗi daga wani kwastoman bankin da nufin sanya masa kuɗi a asusun ajiyarsa, amma sai Mr. Placidus ya karkatar da su. Kan hakan ne kuma kotun ta ɗaure shi a gidan gyaran hali. Daga ƙetare kuwa, Ƙarin sojojin Rasha da kayan aiki sun isa jamhuriyar Nijar. Kafafen yaɗa labaran Nijar sun ce ƙarin jiragen dakon kaya ɗauke da kayan aikin soji sun isa Yamai, babban birnin ƙasar. Rahotanni sun ce wannan yana cikin wata sabuwar yarjejeniyar tsaro da aka cimma tsakanin Nijar da Moscow. Kazalika jirgin ya kawo abinci ga rukunin farko na sojin Rasha da suka je ƙasar a watan jiya, waɗanda ake kira 'yan sandan Afirka. Alaƙar da ke tsakanin ƙasar da Amurka ta yi tsami ne tun bayan juyin mulkin da aka hamɓarar da gwamnatin farar hula a shekarar bara. Amurka ta amince za ta fara janye dakarun sojinta kimanin 1,000 daga sansaninsu da ke cikin Nijar, waɗanda mafi yawancinsu suke arewacin ƙasar. Nijar da wasu ƙasashen yankin Sahel na fama da matsalar masu iƙirarin jihadi tsawon shekaru. Inda kuma da wani muka kawo ƙarshen labaran namu, sai dai kafin mu sallama ga cikin muhimman kanunsu. A cikin labaran kun ji cewa al'ummar yankin da kakakin majalisar wakilan Najeriya ya fito sun koka kan yadda suka shafe watanni 8 a cikin duhu. Haka zalika al'ummar arewacin Najeriya da ke nuna kishin ƙasar sun nuna fargabarsu kan roƙon da Amurka da Faransa ke yi na neman kafa sansanin soja a ƙasar. Sabon shugaban hukumar NATCOM ya yi alkawarin yin aiki da sauran jami'an tsaro domin daƙile ta'addanci a faɗin Najeriya. Daga ƙetare kuwa, ƙarin sojojin Rasha da kayan aiki sun isa jamhuriyar Nijar. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.